Mu a Fage aka haife su.
Gaskiya ne.
Mun san mutum, mun san yadda ya zo Fage, mun san abin da aka mutu aka mai.
Gaskiya ne.
Babu wani a duniya wanda zai ce mutumin Fage bai amfani Kwankwaso ba, ko da bai mai mukami ba.
Gaskiya ne. Ba a taɓa samu.
Amma sai gashi a cikin rediyo a gaban mutane fiye da mutum miliyan yana maganar 20,000.
Allah tsine masa.
Mai girma sakataren gwamnati ya sani 2009 zuwa 2010 an yi wani tawaga ta manyan malamai na Kano. Mai girma SSG da shi da deputy gwamna na yanzu su suka jagoranci wannan tawaga, aka je gurin a shugaban kasa wanda ya rasu, Umar Musa Yar'adua.
Allah masa rahama.
Duk malamin da yake cikin wannan tawagar an ba shi fili a Abuja. Duk malamin da yake cikin wannan tawaga an ba shi kuɗi wanda aka ce ya je ya kange wannan fili. Duk malamin da yake cikin wannan tawaga an ba shi kujera haji da shi da almajiransa. Albaba yana ciki.
Ya siya gidan surukansa.
Duk bai kai 20,000 ba.
A yafi. Ƙarya yake.
Gida nawa ne a Fage wanda ya siya?
Ya siya.
Gidan surukansa ne ya siya.
Da gidan da sai da rediyo da nuna talabijin ya siyi wannan.
A'a.
Kafin wannan me ya sana'arsa?
Sai da rediyo.
To gidan kallo nawa ne a Fage? Jama'a, lokaci
Zai zo da za mu mai da martani wanda ya ce bai samu komai
ba, za mu gaya mai abin da ya samu, za kuma mu gaya duniya waye wannan mutum, ko da yake duniya ma ta san shi.
Ba sa ku ba sa ku bane ba.
Ɗan majalisu guda biyu da muke da su.
Gaskiya ne.
Sakataren gwamnati na zaune gashi a gabansa. Zan faɗa abin da na daɗe ban gaya mutane ba.
Gaskiya ne.
Ɗan majalisar nan guda biyu kaf ba wanda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ke hulɗa da shi. Mu muka ɗauke su muka kai su.
Gaskiya ne.
Sakataren gwamnati da su Dr. Dangwani su suka wuce gaba suka ce abinda mutanen nan suke so a yi musu. Sun kawo waɗannan bayan Allah nasu ne a basu, mun ba da su, an ba da su, sun zama mu yanzu babu wanda ake wulaƙanta a Fage sai mai jan hula.
Ƙarya suke.
Ba mu ba wulaƙanta a tafiyar da muke wai sai mai jan hula.
Ba su isa ba, ƙarya ne.
Lokaci yana zuwa.
Ƙarya ne.
Lokaci yana zuwa za mu haɗa a mahaɗa inda duk wanda ya isa zai fito, za mu nuna mai mu ne a jiyan, yau din ma mu ne, kuma goben Allah da sai mun yi.
Insha Allah. Ke ka.
Siyasa kamar yadda na faɗa ana gado da yawan mu mun gada.
Gaskiya ne.
SSG da kuke ji ba malami bane kawai, ɗan siyasa ne zuriya, kowa ya san su.
Gaskiya ne.
Kowa ya san gidansu, siyasa ce. Duk kuma ɗan siyasa na gari sai ya sa ɗansa makaranta, ya yi karatun arabiya, ya yi na boko, saboda suna da hangen zamani. Lokaci zai zo irin wannan mutane za su shiga rigar malinta, su yi ƙarya, su yi ƙarya, su ja mutane a jikinsu, daga baya mutane su gane kamar irin su o'o.
Ba sa'an ka bane ba.
Da yawa iyaye irin waɗannan sukan sa mu a makarantu kuma na neman ilimi na zamani, saboda sun san zamani Allah ne yake yin sa, zai kawo zamanin da wannan ma zai zo ya amfani. Mai guda biyu baya ba zai gaza mai guda ɗaya ba, mai guda ɗaya ya gaza mai guda biyu. Wannan shine dabara. Saboda haka duk wanda kuka gani yana harkar siyasa irin wannan kuma ya tsaya a wannan tafiya ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, to kuma asalinsa kyakkyawan asali ne da shi. Wanda ba shi da kyakkyawan asali mun gan shi.
Gaskiya ne.
Butulu ko a garin su butulci yake.
Gaskiya ne.
Mutumin da zai je garin su a jefe shi, mutumin da zai je garin su mutane su dare, mutumin da zai je garin su mutane su yi Allah wata Allah kiyaye.
Gaskiya ne.
Lokaci ya gure mana. A daga nan za mu kama hanya mu tafi gidan sarkin Kano domin a taya shi murnar sallah, domin kamar yadda SSG ya faɗa, sarkinmu ne a musulunce, sarkinmu ne a 'yan garanci, sarkinmu ne a zamanance, sarkinmu ne a kwankwasiyance, sarkin Kwankwasiya ne. Kwankwasiya ce ta naɗa shi, saboda Kwankwasiya tana bayansa, za mu zo mu mara mai baya insha Allah. Tsarin da muka yi shine daga nan waɗannan ƙananan hukumomi guda huɗu za mu wuce gaba, za a biyo mu Za a je har gidan sarki. Watakila ba za a samu zuwa da mota har inda za a yi taro ba, saboda duk inda aka samu tsayawa, inda aka tsaye da masu mota, dole ne mu tsaya a rankaya a shiga cikin taro a taya sarki murna.
Sauran a ran
Kwankwasiya! Amana!